Eagle 24, garkuwar al'umma.
Shugaban ƙasar Jamus ya kawo ziyarar aiki a Najeriya. Wani ma'aikacin shara ya mayar da naira miliyan 40 da ya tsinta a jihar Kano. Malumfashi ya gode wa gwamnatin jihar Kano bisa sake naɗa shi da aka yi a shugaban hukumar zaɓe. Daga ƙetare za ku ji cewa shugaba Biden ya soki aniyar Trump ta haraji kan manyan ƙawayen Amurka. Ƙasar Siriya ta tabbatar da hari kan sansanin sojin ruwan Siriya. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna 11 ga watan 12 shekara ta 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan Jumada Sani na shekara ta 1446. Kanin labarin kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Bilkisu Yahaya Ibrahim. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter na ziyarar aiki a Najeriya. Mr. Frank ya isa Najeriya a ranar Talata da daddare, inda ya samu tarban ministan Abuja Nyesom Wike bayan saukarsa a filin jirgin saman Abuja. A ziyarar da ake sa ran ta kwana 3 ce, shugaban na Jamus zai gana da shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma shugaban hukumar ECOWAS Umar Touray a Abuja. Daga nan Mr. Frank zai wuce birnin Lagos, inda zai gana da wakilin kasuwanci da jami'an ƙungiyoyin fararen hula da na al'adu, ciki har da Farfesa Wole Soyinka, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya rawaito. Wani ma'aikacin shara ya mayar da kuɗi kimanin naira miliyan 40 da ya tsinta ga mai su a asibitin Abubakar Imam da ke unguwar Fagge. Malam Aminu, wanda matsakaicin ma'aikaci ne, ya tsinci kuɗin a cikin wata jaka kuma ya mayar da kuɗin ga mai su a Alhaji Ahmad Abubakar, wanda ya manta da su a lokacin da ya je dubiyar mara lafiya a asibitin. Alhaji Ahmad ya manta da kuɗin ne a wurin da ya ɗan zauna na ɗan lokaci wurin ajiye motoci da ke kusa da masallacin, inda daga bisani ya wuce domin shiga jirgin sama. Malam Aminu ya shaida wa wakilinmu cewa jim kaɗan da tafiyarsa, inda mutumin ya tsinci kuɗin a lokacin da yake aikin shara. Ya ce mai kuɗin ya yi masa kyauta amma ya ƙi amsa, duk da cewa ya ba shi lambar wayarsa, kuma mutumin ya yi alkawarin tuntuɓarsa idan ya dawo daga ƙasar waje. Shugaban asibitin Dr. Aminu Imam Yola ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa hukumar gudanarwa asibitin ta sanar da ma'aikatar kula da asibitoci ta jihar Kano domin karrama Malam Aminu bisa irin gaskiyar da ya nuna. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron labaran ne daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Za ku iya sauraron mu a shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Facebook Eagle Radio and TV. Za ku iya tura mana saƙonnin ra'ayoyinku a kan lambar mu ta WhatsApp 09012549326. Za ku iya kiran mu a kai tsaye a kan lambar mu 07037858188. A dakace mu.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC, Farfesa Sani Lawal Malumfashi, ya bayyana godiyarsa ga gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya sake naɗa shi a matsayin shugaban hukumar. Farfesa Malumfashi ya bayyana hakan ne a yayin bikin bayar da lambar yabo da jami'an hukumar da ma'aikatan hukumar suka shirya domin girmama salon shugabancinsa a zaɓen ƙananan hukumomi na shekarar 2024 da ya gabata. Farfesa Malumfashi ya ci gaba da cewa matakin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗauka na sake naɗa shi wata shaida ce da take nuna amana da amincewar da aka yi masa. Malumfashi ya danganta nasarar zaɓen ga Allah Maɗaukakin Sarki, yayin da ya ce duk wani kurakurai da aka samu ba da gangan ba ne, ya kuma ba da haƙuri. Ya kuma gode wa mambobin hukumar da ma'aikatan hukumar bisa goyon baya da haɗin kai da suka bayar lokacin gudanar da zaɓen. Kwamishinan Tsaro da Ladabi Alhaji Shehu Muhammad Na Allah Kura ne ya ba Farfesa Malumfashi lambar yabo, inda ya yaba da salon shugabancinsa da kuma yadda yake sauraron al'umma. Kura ya lura cewa Farfesa Malumfashi yakan sake yin la'akari da shawarwari da ya yanke idan aka gabatar masa da hujjoji masu ma'ana. Kura ya ci gaba da cewa bisa ga dalilin da aka bayyana, mambobin hukumar da ma'aikatan hukumar ne suka bashi lambar yabo a madadinsu domin nuna godiya ga yin aiki ƙarƙashin jagorancin Farfesa Malumfashi. An bayar da lambar yabon ne a madadin mambobin hukumar da ma'aikatan domin jin daɗin shugabancin Farfesa Malumfashi.
Yanzu kuma za mu tsallaka zuwa ƙetare. Shugaba Biden na Amurka ya tabbatar da ci gaban da ya samu a fannin tattalin arziki, ya kuma ƙalubalanci gwamnatin Trump mai zuwa da ta ci gaba daga inda ya tsaya. Da yake jawabi a Washington, Minista Biden ya yi tir da shirin Mr. Trump na ɗora haraji kan manyan abokan kasuwancin Amurka, Mexico da Canada da kuma China. Yayin da ake ganin Mr. Trump ya lashe zaɓen ne saboda tsadar rayuwa da ta yi wa Amurka dabaibayi. Shugaba Biden ya ce Mr. Trump zai gaji tattalin arziki mafi ƙarfi a tarihin Amurka. Isra'ila ta tabbatar da kai wasu hare-hare kan sansanin sojin ruwan Siriya a wani ɓangare na ƙoƙarin da take wajen lalata kayayyakin sojin ƙasar bayan faɗuwar gwamnatin Assad. Cikin wata sanarwa, rundunar sojin Isra'ila ta ce jirgin ruwanta ya isa gaɓar ruwan Albaida da Latakia a daren Litinin, inda aka jibge jiragen ruwa 15. BBC ta tabbatar da wasu hotunan bidiyo da suka nuna yadda wani abu ya fashe a gaɓar ruwan Latakia, lamarin da aka ga jiragen ruwan da ke wajen duk sun lalace. Rundunar sojin ta Isra'ila ta kuma ce jiragen samanta na yaƙi sun kai wasu hare-hare 350 sansanin Siriya, yayin da sojojinta na ƙasa kuma ke nausawa cikin wuraren da suka mamaye waɗanda ke tsakanin Siriya da kuma tuddan Golan. Tun da farko, wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Birtaniya mai suna Syrian Observatory for Human Rights ta ce ta ƙiyasta hare-hare 310 da Isra'ila ta kai tun bayan hamɓarar da gwamnatin Assad da 'yan tawaye suka yi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama, ga bitar wasu muhimman kanin labaran da kuka riga kuka saurara. Tun da farko kun ji cewa shugaban ƙasar Jamus ya kawo ziyarar aiki a Najeriya. Haka kuma kun ji wani ma'aikacin shara ya mayar da naira miliyan 40 da ya tsinta a jihar Kano. Malumfashi ya gode wa gwamnan jihar Kano bisa sake naɗa shi da aka yi a shugaban hukumar zaɓe. Daga ƙetare, kun ji cewa shugaba Biden ya soki aniyar Trump da ta haraji kan manyan ƙawayen Amurka. Haka kuma kun ji ƙasar Isra'ila ta tabbatar da hari kan sansanin sojin ruwan Siriya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma. Sai wanda ya tattara mana labaran, Abdu Ado Ƙofar Na'isa, da kuma editan da ya tace labaran, Labaran Isa Sharaɗa, ni da na karanta, Bilkisu Yahaya Ibrahim, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa nake cewa bisalam.